A wasu ayyukan kakkaɓe mayaƙan Boko Haram da ISWAP daga maɓoyarsu bayan wasu sabbin hare-hare da mayaƙan suka kai a sassan jihohin Borno da Yobe, inda suka hallaka mutane da dama, rundunar sojojin ta ce ta lalata sansanonin mayaƙan da dama. Haka kuma rundunar sojojin ta ce ta samu nasarar kame wasu mayaka da ransu da kuma kwato muggan makamai daga maɓoyar mayaƙan da suka hada da bindigogi da motocin yaƙi game da albarusai masu yawa da kuma ababen hada bama-bamai da nakiyoyi. Wannan dai babbar nasara ce, musamman hallaka Naqib Gambo Jundullah, wani kasurgumin kwamandan ISWAP da ya addabi al'umma kuma hukumomi suka jima suna neman sa. Wasu da ke zaune a yankunan da sojojin suka samu nasarar sun tabbatar da cewa sun ga sauyi a yaƙi da sojojin ke yi. Malam Umar Muhammad yana cikin mutane da ke zaune kusa da inda sojojin suka samu nasarar hallaka mayaƙan ISWAP, ga abin da yake cewa.
Alhamdulillah, ala san barka, don gaskiya fi sabilillahi muna ganin canji nesa ma ba kusa ba. Alhamdulillah, sojoji suna nan suna fama kai da fata. Mu mutanen gari muna sa musu albarka. Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa.
Shi ma Malam Baffa Musa, wani mazaunin Maiduguri fadar gwamnatin jihar Borno, ya ce wannan lokacin kam ayyukan sojojin yana kyau.
Alhamdulillah, wannan aiki da sojan Najeriya suke yi akan 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram, yadda muke ji suna ta kakkashe su, a yanzu muna da ƙarfin gwiwan cewa talaka zai iya fita ya noma. Abin da muke so dai sojoji su ƙara himma a kai, ba sai Boko Haram ya taso ya zo a yi attacking ɗinsa ba, a'a, kawai a dinga kai mar attack.
Wasu masana harkokin tsaro a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun alakanta wannan nasara da sauyin salo da sojojin suka yi. Malam Mustapha Idris wani mai fashin baki ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Sun canja dabarun yaƙin, ba irin na da ba. Da sai kaga suna zaune, sai ga wayancan sun kawo hari, su kuma sai su ce wayan suna dakilewa. To yanzu alamu ya nuna cewa su ne suke shiga su nemi wayannan yan ta'addan, shi sa ga abubuwan sun canja. Da a ce da haka ake dama ba a kawo wannan lokaci ba, dama an gama da wannan abubuwan.
Shi kuma Dr. Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, cewa yayi sai sojojin sun ƙara ƙaimi in ana son wannan nasara ta ɗore.
Jami'an tsaro fa ya kamata su ci gaba da ayyukansu da suke yi. Yaran yanzu watakila ba su da kayan aiki sosai a hannunsu, kuma ga an shiga damuna, saboda haka akwai ƙarancin abinci. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine a tashi tsere kamar yadda aka saba, kuma mutanen ƙauye sai a dinga haɗa kai da su in an samu wani abu wanda ba su yarda da shi ba, su garzaya su bayar da information ma jami'an tsaro.
Wannan nasara da sojojin suka samu dai na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suke sabunta hare-hare da suke kaiwa, abin da ya sa masana ke ganin ƙarfafa kai hari ga maɓoyar mayaƙan ka iya daƙile ƙoƙarin.